Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Mafarkin Khadija, wallafar Maimuna Idris Sani Beli. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin kun ji yadda Sunusu, wato malam, yake tambayar Khadija cewa menene kike shakku akan soyayyar da nake miki? Tace da ƙyar na ƙara dagewa na amsa masa da iyakar gaskiyata. Kana so na kake kashe ‘'ya'yana, kuma ka kasa wani yunƙuri da za mu fito da auren mahaifi ‘'ya'yan da ba za ka zarga ba. Ya jima cikin shiru kafin ya tanka. Zancen bai wuce ba kenan. Kana amsa min zai wuce, na faɗa ina sheƙa masa murmushi, shi ma ya rama. Ƙwarai, kawai ina son ki ban san dalili ba. ‘'Ya'ya kuma an gama kashewa, auren mu kuma a bashi shekara 1 a gani zai fito. Duk da babu abin dariya a maganarsa, haka na samu kaina da bangalewa da dariyar. Hankalinsa ya kwanta, ya riƙo ni yana murna da neman ba'asi. Na muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Sama da sati 2 sannan tafiya Kwatano ta ɓallo masa, ya wuce bayan rashin ta ido ga Malam Musa da matarsa, wanda sai bayan tafiyar tasa muka yi waya da Anti Sadiya take sanan min. Har gida malam ya sallama da mai gidanta, ya musu kashe dinkar su ƙara zuwa masa gida daga shi har matarsa. Na ji ciwon labarin ƙwarai da yanzu na fara saba da su, kuma na fara fahimtar lalle shigo wasu rayuwata akwai alfanun da za su yi wa rayuwata wanda malam baya min. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na bindima hijabi na je har gida na ba su haƙuri, ina kuka da roƙon kasu banni. Anti Sadiya ta ce dama malam na shigo ya ce wallahi ya yi haukansa ya gama, idan buƙatar taimako ta taso babu abin da zai hana mu yi na musulunci, ko da ba mu yi na zumunci da makotaka ba. Na yi murna da jin haka, don daga haihuwa ta zuwa yau na fahimci lalle ina buƙatar wasu mutane bayan malam, ko da kwa za su yi min amfani a lokacin ciwo kawai, ba ciwukan da na saba yi na kusa mutuwa a ɗaki ni kaɗai ba. Tun daga wannan rana Anti Sadiya ta ɗauke kafa daga gidana, sai ni kuma na samu kafar sata fita in ziyarci gidanta idan na buƙatar ɗauke kewa, musamman da yake satin malam biyu a Kwatano. Kwana 2 da dawowarsa ya wuce Cana, wato dai tafiye-tafiye suka zarce da kaɗaici na ya karu. Amma wuya na ya fara kaurin karya dokarsa a ɓoye in je ɗauke kewar hira wajen Anti Sadiya. Kuma na rage burkuɗa hijabi in je kanti, sai kawai faɗa gidan tan aiki yaranta. Tun ranar da muka ja in ja da malam har yi min kyautar gida, a washe gari kuma ya kawo abokansa biyu suka yi shaida, aka bani takarda na adana da zummar ta gina bata shiga ba. Dan ba za a sake min ciki a zubar ba shine abin da na buƙata ba gida ba. Za mu je asibiti a duba tsarin da zai dace da ke na dakatar da haihuwa. Wukar da malam ya dinga yi kenan cikin satin har tafiya ta riske shi, ya kuma ci gaba da tafiye-tafiyensa akai-akai. Ya manta shi da kansa ya min tambarin kiwa, da haka bai lura da cewa na yi halin na ba. Ila tun a karin farko na nuna rashin damar ta ba, amma na dinga ɓoyewa sakamakon takaita kai na tsawon rigima. Na yi rantsuwa na kuma ko ƙarshen numfashi na kenan a rayuwar malam ba za a zuba min da ciki ba. Sai da cikin ya haura wata 4 ya gan shi sakamakon tafiyar kwanaki 40 da ya kafin cikin ya fito. Ba na mantawa ranar da ya zo bayan dawowarsa daga tafiyar ya faɗo min da sanyin safiya. Muka kace mai da murna haɗuwa, ankara da cikin ya masa birki sai da ya haɗe bai tanka ba. Muka wani fuska da alhini da kame-kame. Ni kuma tun na fara atisayen yadda za mu kalubalanci juna idan buƙata hakan ta taso. Sai gashi ta taso ɗin kuwa bayan ya dawo sallar la'asar, inda ya kinkimo buhun renin hankali ya juye min a zuwan bai san da cikin ba. Ko za ki shirya mu je asibiti dangane da tsarin iyalin nan? Muna ta shafa daga ni har ke. Kawai sai na samu kaina ina murmushi cikin yi masa kallon kai tsaye, ya ɗan zaro ido. Wannan kallon fa. Kawai na ji sha'awar makashi, na faɗa har yanzu ina kallon ƙwaya idonsa kai tsaye. Muka jima muna kallon kallo, sannan ya kaɗa kai yana murmushin yaƙe ce. Kawai dai kina son ki nuna min kin waye, na tare shi cikin raha. Ko hakan ne daidai ne? In shekarar 6 da wayayyen malami irin ka a ce in ta zama a 'yar ƙauye. Lalle ko ban yi wayewa ilimi ba, ya kamata a sami yadda ta rayuwa. Ya shiru ya kasa tankawa, da alama a bakan magana ya ɗauki abin da na faɗa. Ni kuma na ci gaba da murmushin na da kafaɗa da nuna alamun ko kula. Ki tashi mu tafi, ya bani umarni cikin mazantaka, ni kuma ne gardama da matantaka, wato langwabewa shagwabe. Ina za mu asibiti mana, ya fuska ya amsa. Ban ja magana da nisa ba, na miƙa hannu baya na zoge zub ɗin rigata, kana na buɗe ciki ina nuna masa cikin yanayi na rigakafin bayar da kai. Ka bari an makara domin kai da kanka kace ba ni da kiya. Ya yi ɗib kamar an kashe inji, fuskarsa ta mugun muzanta, a hankali ya ɗauke kai zuwa kallon wani sashen daban. Ni ma na dake ne irin nasa, amma sai na tafi gaban kayan kallo na jona faifai na da na zauna. Muka duƙufa kallon wani fim wanda nake jin ya taɓa wani abu.
Duk da na san ido da kunnuwanmu ne kaɗai ke kan akwatin talabijin ɗin banda hankalinmu. Amma dole tunda akwai abin da ya shafe mu a fim ɗin, kunnenmu ya kai wa hankalin, ya haɗa da namu ya juya. Muna dab da kammala kallon kashi na biyu aka ɗauke wuta. Ina sanar na juyo na kalli malam ne fuska. Da Allah ta yi mana inji mu ƙarasa kallon. Kawai sai ya manna min wata uwa harara ya kau da kai na cewa dama ya gundure ni. Kai haba, na faɗa cikin rashin kulawa tare da miƙewa na falon zuwa cikin ɗaki ne kwance akan gado. Sai gashi ya biyo ni, amma ya zauna kan kujera cike da damuwa. Na kafa masa ido cikin dakan zuciya ina jiran cewa sa, amma zuciyata ta ƙara taurarewa da alƙawarin ba za ta yadda a nasara kanta ba. Sai da ya gama shirya wasu sannan ya ce min, dama a zuwan nan nawa na samo dabarar zuwa na samu yayan mahaifina na kai masa karasa. In Allah ya sa hannu ina sa ran zai iya shawo kan mahaifina yarda mai aure. Amma ta ya za mu je masa da ciki, Khadija? Ko kuma auren ne ya za a ga amarya da ciki? Cikin dakewa na ce ban gane abin da kake nufi ba. Sai ya faɗa min kalmar da ta sa na ji kamar na tura masa ashar. Ina son ki, ina biɗar duk wata hanya da za su sa mu ɗore tare. Da na gama jinyar takaicin maganar tasa sai na amsa masa. Tunda na faɗa maka ba irin wannan son nake buƙata ba. Zaton ba ni da zaɓi a rayuwar da babu kai ya sanya nazartar da rayuwar mafarkin da na yi a idanuna biyu cikin shauƙin sanka. Lalle rayuwar mafarkin ido biyu ce mai sauƙin tsari, amma mai wahala a hanyar ta ita nake ciki yanzu. Kuma da alama idan ban yi wasa ba za ta tafi da raina. Kenan kai ma naka mafarkin na ɗorewa da ni ba zai wanzu ba, don zan mutu in bakka. Ya jima yana kaɗa kai da alama yana warware bayanai na ne. Da ya gama sai ya gabatar min da abin da ya fahimta. Wai cuta ta taɓa zama mutuwa ne? Ko waccan wahalar da kika sha ai dan mun bari cikin ya kwari ne. Tsakani da Allah Khadija, in ma haifi cikin nan ya zame da shi. Gidanmu ba irin gidanku ba ne da mutum ke zaɓa abin da yake so ya aiwatar a kalle shi kawai. Mummunan mataki ake ɗauka a kansa wanda zai canja masa rayuwa daga zaki zuwa maɗaci. Ban fahimci komai a maganarsa ba illa cin fuska, kuma na tare shi cikin kuka. In haka ne gidan naku bai bambanta da namu ba, ko kuma kai ne kai ba haguwar fahimta hukuncin ba a tsarin gidajen ba ne, a tsarin rayuwa ne. A gidanmu na yi abin da nake so, gana ana hukunta ni da abin da ba na so, wanda har yake neman tafiya da raina. Nan da nan fuskarsa ta sauya ya fara cillaya, wallahi tallahi ni ba nufi na kenan ba. Abin da nake nufi shine, kin ga duk dukiyar da nake facaka a ciki wallahi ta mahaifina ce. Ina bijire umarninsa babu abin da zai hana shi ya karɓe ta. To kin ga ina muka kama, me za mu ci? Ban gamsu ba, duk da haka amsa na ba a nan take ba, ainihin wutar rikicin ta riga. Malam, mun yi alƙawarin ba za a sake zuban min da ciki ba. Ka fito kawai ka ce ka warware alƙawarin in san tudun dafawa. Ya katse ni da sauri. Ba warwarewa ne ba, kawai cikin ne ya zo mu a bazata. Kin san na ce nan da shekara zan yadda ne muka warware. Na jima ina kallon sa cike da mamakin tsabar san kansa. In nuna masa hanyar mutuwata da hanyar kashe rayuwata ya nemi zancen ƙarshen shekarar da ba lallai in kai ba. Ban san ya aka yi ba sai na samu ƙwaƙwalwata da ƙulla warwaran maganar. Cikin hawaye na zura masa ido ina faɗin, shikenan malam, sakanni kamar yadda ni gida mu jira ƙarshen shekara. Idan mahaifinka ya yarda mai aure ko na haifi ɗan sai mu kai gidan marayu mu ɓoye. Idan kuma bai yarda ba sai ka bar da ɗan na mora yadda ko shi kaɗai na ɗaga zan iya nunawa a matsayin riba da na samu a cikin makahon sanda ne maka. Na rantse maka da Allah malam, ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za a zubar da cikin nan da haɗin kaina ba. Bari mai baki ba tsam ya tashi ya fice daga ɗakin hankalinsa a dugunzume. Sai ƙaran tashin motarsa na jini kuma na kifa kai na dinga rusa kukan da ban san cewa yanzu na fara ba. Mun shafe ragowar watannin cikin rikici da tashin hankali da azabtar da juna. Watannin da suka soya min tunani da lissafi kuma suka dame ni da son kutsa zuciyar malam su gano ainihin matsayina a zuciyar da rayuwarsa. Dalili tabbas ta bakin ya tukuro ne, shigen zaman karuwa nake a auren malam. In dai da gaske rikicin da yake min na gudun haihuwa da ni gaskiya ne, to ya kamata a gan shi ya fita daga rayuwata, ya ma yi min korar kare. Idan ya ce ya sake ni, me aka isa ya masa? Gashi kuma tuni na sha cika masa baki, ma ya sake ni matuƙar ya ban min ɗan zan riƙe ni kaɗai ba tare da cewa lallai sai ya zama ubansa ba. Amma da wannan ɗin malam ya ƙi saki na, ya zaɓi mai ta rikicin roƙon a zubar da cikin cikin hayaniya da ta lallashi har da na yunƙurin kai na maka. Wai ma da sai mun mota. Ban manta lokacin da ya ɗauko ba sajar kai na makan ya kamun ba. Kawai kawai ya zo da fara'arsa ya hau ɗaukar hoto na a waya. Da yamma sai gashi da hotunan fasfo da takardu yana tsara ni. Aikin hajji zaki je bana Khadija, da murna ta kada ran kada hannace kai na yi murna. Allah ya ban mu tare malamina.
Muka hira kirki ranar har adadin zamansa ya ƙare, ya wuce sabgoginsa da gidan matarsa. Kwana 7 a tsakani ya kwaso min fuskar alhini ya zo. Ayya Khadija, ina neman yin asarar maƙudan kuɗaɗe. Har ga Allah na shiga taya shi jimami da bin ba'asi, sai ya ce min wai akwai dokar hana masu ciki zuwa aikin haji. Ban san da ita ba, na biya kuɗin. Ikon Allah, na faɗa cikin shakku. Muka ci gaba da jimami, sai can jima'a ya fesa mu nufa ke da a cire cikin nan mu je aikin haji tare, ni ma zan raka ki. Nan da nan na tare shi, da alama dai ba an da rabon aikin hajjin ba sai an kai da zubar da ciki ba. Ban sai da magana ta ta bashi takaici ba, yadda har ta kai shi ga tuttura min ashar, sannan ya karkare da cewa wallahi ba ke sani asara waɗannan kuɗaɗen ba, na rantse miki da Allah sai kin je. Kawai sai na tsaya ina kallon sa cike da tausayin kanmu. Ya gama zage ni uwa da uba da gori iri-iri, sannan ya banni cikin fushi ya fice. Daga nan ne fa zuciyata ta ƙara ciwo da tausayin kanmu har da malam ɗin. Na kuma damu da son sanin ainihin gaskiyar matsayina a zuciyarsa da rayuwarsa. Wannan dalilin da kuma soyayyar da nake masa ya sanya da dinga shanye duk kisan mummukin da yake min na zagon ƙasan zuban min da ciki, da kuma gashin kumar da yake min na matse min bakin aljihu ya yi shillawa sai ya manta da ni. Yunwa da cuta sai ta galabaitar da ni. Na dinga sayar da abubuwa na masu daraja, ciki har da wayoyina, ina sayan magani da abinci da sauran kayan masarufi. Har sai da Anti Sadiya da mijinta suka san komai kuma suka zama matallafa a rayuwata. Duk da farko na ɓoye Anti Sadiya dalilin sayar da kayayyakin da nake kai mata ana sayarwa. Ba zan iya iyakance wahala da baƙin cikin da na shiga ba, haɗe da rashin tausayin da malam ya nuna min tun daga sanin ciki na kawo haihuwata, wadda azabarsa ita ce sanadi. Ya zarce ni kamar yadda ya saba, neman sa nasihar jin tsoron Allah da cin amanar soyayya a hannun da ya riƙe ni. Wannan kaɗai ya janyo min cin dukan shan gishiri a hannunsa. Ya tsallake ya banni cikin halin ha'ula'i. Wasa-wasa ya zarce naƙuda da zubar da jini. A tsakanin mutuwa da rayuwa na can ko nemo Anti Sadiya ta zo abujajen aljihunsa da taimakonsu suka kai na asibiti. Na sha wahalar naƙuda ta tsayin kwanaki 2 kamar ba zan rai ba, sannan aka yi min aiki aka fito min da ɗa namiji. Har kwana 7 ina kwance gadon asibiti cikin kulawarsa Anti Sadiya da taimakon sarƙar zinare na da na sa aka sayar bayan na fahimci sun kure ƙarfin su. Babu malam, babu dalilinsa, ina kuma da yaƙinin ba zai neme ni ba, domin na yi abin da ya fi tsana, wato haihuwa. Kuma da taimakon sa Anti Sadiya waɗanda ya fi tsana, musamman dan ba su murɗe wuyan ɗan da na haifa sun kashe ba. Sati na 2 cif a asibitin, kuma kwana 2 da haihuwa sannan aka sallamo ni muka dawo gida. Ina tsaka da sabunta kuka da baƙin ciki, ba ni da kowa sai wannan katon gidan da ba ni da abin juya shi, sai ɗana mabuƙaci a gare ni. Kowa ya banni, malam ya fita hanya ta, iyayena an sanar da su haihuwata, sun mun Allah ya raya, daga can kuma babu wanda ya taso ya gani. Anya wannan ba mafarki ba ne da ya kamata na farka? An taɓa samun iri na a rayuwa? Na dinga kuka har sai da Anti Sadiya ta gaji da bani baki, ta gayyato mai gidan ta ya shigo har gida. Ya same ni ya dinga yi min nasihar da na tabbatar jumla ɗaya na riƙe a cikin maganganunsa. Wata irin rayuwa kuke wadda babu addini ko azancin hangen nesa cikinta. An rasa mai ilimi da jahili a cikinku. Na riƙe wannan jimlar ta kuma shiga kwanya ta ta zauna daram. Kwana 2 malam bai zo ba, Anti Sadiya na mijinta suka zama uwa da ubana. Su kula da ni, su bani abinci, kuma zai damuwar rashin waiwayowar malam gare ni, ko don tsayawa jaririn suna wanda ya haɗa sati 2 cif. A sati na 3 Malam Musa ya gama zuwa wuya da al'amarin malam kai tsaye, kuma ya fito ya faɗa min abin da ya tsara. Idan ana son haƙƙin ki ya fito, dole ne mu je mu kwance mahaifin Sunusi matsayinki a wajen ɗansa. Ba na son haƙƙin malam, na tare Malam Musa cikin kuka da bai afku dalilin ƙangin da nake ciki ba, sai dalilin so da ƙaunar Sunusi a matsayinsa na wanda yake mugun shakkar mahaifinsa. Na san ne masa haka zan gadan masa da baƙin ciki har abada. Malam Musa ya dinga fito min da hujjoji da gatan da zan samu ne da jaririna idan an yi haka. Amma din na dage, dole ya bar ni. Muka ci gaba da rayuwar maneji bayan na kaɗar da ragowar sarƙa da ɗan kunne na. Jariri kuma yana nan babu suna, sai Anti Sadiya da ke kiransa da sunan ranarsa, wato Balarabe. Sati na 5 da haihuwa ya kama Talata, mun je asibiti bisa larura ta da Balarabe wanda ke fama da mura. Muna dawowa ƙofar gida muka ci karo da motar malam. A bar batun ni da na ji ƙafafuna na neman kasa ɗauka ta, hatta Anti Sadiya wadda ke goye da Balarabe sai da ta nuna tsananin rikita. Muna shiga gate jikinta na ɓari ta kwanto shi ta miƙa min tana magana ƙasa-ƙasa. Shiga a kai zuciya nesa. Hannuna na rawa na ajiye leda kayan cefanen da muka taho da shi, na karɓe shi na aza shi a kafaɗa. Sannan na sunkuya na ɗauki cefanen na ɗago na kalli Anti Sadiya.
Na kasa mata magana illa idanuna da suke kawo ƙwalla suna nuna alamun godiya. Ta girgiza min kai, sannan ta baya cikin sanda ta fita tana danne ƙirjinta alamar in yi haƙuri. Na karkata kai na goge hawaye na a shawul ɗin da nake tallafa da Balarabe. Cikin jiri na doshi falo, zuciyata na faman bugu tana ƙiyasta min ina shiga malam zai miƙo min takarda. Daga nan sai ta buga na mutu na bar ɗan da ba shi da kowa sai ni. Duk ƙoƙari na na kasa sallama, sai na shiga kai tsaye. Malam na kwance kan kujera, komai a shi yana bayyana damuwa da kasala. Yana gani na ya tashi zaune a kasalancin. Muka tsaya muna kallon kallo. Fargaba ta sa na kasa gane kallon me yake mun. Balle lokacin da ya taso ya nufo ni, gaba ɗaya sai na nemi sumiya a wurin. Zargi na yana zuwa rufe da duka zai yi. Na haka sai na saki cefane na na rungume ɗana sosai, wanda na fi son mutuwa ta kansa. Amma malam na ƙara zuwa kusa da ni, sai na ankara da ƙwalla idansa. Abin mamaki, sai ya miƙo min hannu da nufin karɓar ɗan. Zuciyata ta raya min in na bashi kwaɗawa zai da ƙasa, amma da alama har yanzu halittar sansa ta haramta min yi masa musu, tana iya motsawa. Saboda haka kawai sai na miƙa masa. Na kuma zauna kan kujera cikin laye da jiran ƙaddarar da za ta faɗo min yanzu. Na rayawa raina malam na kwaɗa ɗan nan da ƙasa zan nemo wuƙa in caka kaina in bar wannan duniyar mai wahalan huta. Amma maimakon haka sai na hangi malam ya ƙura ɗan kallon so da tausayi, idansa cike da ƙwalla. Fiye da mintuna 5 shiru, suna tsaye na zaune. Mun yi duk kamar muna jiran fita da gawa, sai can ya sunkuya ya ɗauke cefanen ya nufi kicin yana riƙe da yaron. A nan ne kuma hankali na kasa kwanciya saboda zargin zai iya zuwa ya caka masa wuƙa ya kashe. Da sauri na bi bayan su muka kicibus, suna fitowa jikina na bari na miƙa hannu, muryata na rawa na ce, "Kawo shi." Ya ɗan yi nazari na da kyau sai ya miƙo min shi. Na dawo da abina na zauna cikin zaɓen abin yi, na zaro mama na danna masa. Malam ya zo daidai ƙafata ya zauna, ya tagumi da hannunsa na hagu, idansa a kanmu. Cikin galabaitaccen murya ce, "Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah, Khadija." Kallonsa kawai nake na kasa tankawa, kuma zuciyata ta shiga ayyuka a guje tamkar ta ji bisharar tashin kiyamata. Na zaci kuna sanko, ba da labarin haihuwar ki sam. Har yanzu ban tanka ba, hakan kuma na fahimce masa ciwo sosai. Ya marerece murya. "Khadija, ki tanka dan Allah." Na balle da kuka cikin cewa idan ina da abin tanka ko na zaci karuwa ba ta da kwarjini a bayan hukuncin da abokin sana'a yanke mata. Ko akwai wata shari'a da aka tanadar masa? Ciniki ne fa, idan ya ga dama ya yi, idan bai ga dama ba ya bar shi. Babu wanda zai damu da batun dan me baka zo ka siya ba. Ni abin da na zata kenan. Ki yi haƙuri Khadija, ki saurare ni dan Allah, duk ba wani abu ne. Na tare shi cikin tsawar da ta firgita Balarabe, ya canyare da kuka. Idan ka ƙara cewa kana so na malam, Allah ya isa ban yafe ba. Cikin rikicewa ya miƙe ya ɗauke Balaraba a cinya ta, ya hau jijjiga yana kaiwa da komowa tsakiyar falon. Na samu damar kifa kai na ta rusa kuka mai ɗaci a maƙoshi. Babu abin da nake maimaitawa sai ambaton Allah ya karɓi raina na huta. Malam bai wayoye ni ba sai da Balarabe ya bacci, sannan ya zo zauna kusa da ni yana rungume da shi. Bai damu da rarrashi na ne shiru ya fara maganarsa. Kwana 2 da rikicin mu wanda fushi ya ɗebe na da keke. Na dawo gidan nan domin baki haƙuri. Ban same ki ba har ƙarfe 1 na dare ina gidan nan, amma baki bullo ba. Kwanaki 3 a jere ina dawowa in wuni ban same ki ba. Abinda kawai na kaddara shine kin gudu garin ku, saboda haka fargaba biyu ta shige ni. Ta rashin ki da kuma fargabar iyayenki sun tunzura su nemo mahaifina su sanar da shi abin da na yi. Na haka na dinga ƙirƙirar tafiye-tafiyen yin nesa da gida, ina can cikin fargabar jiran kiran mahaifina akan maganan nan. Har zuwa yau ban ji komai ba. Zancen da nake miki sati na biya Abuja, babu aikin fari babu na baki. A yau bai yanke ya koro ni gida, kai tsaye na taho gidan nan. Ba dan ina sa ran ganin ki ba, sai dan in ga mahallin ke tuna min ki. Amma ina zuwa sai na ga alamun kina nan har ma da kayan bebi. Wannan ba ƙaramin kaɗa ne ba. Na cutar da ke Khadija, ki dubi girman Allah da darajar san da muke wa juna, wanda ba mu san dalilinsa ba, ki yafe mu. Ko duba na kika za ki iya ganewa cewa bana cikin kwanciyar hankali. Zuciyata mai matuƙar sassauci, aminci da so ta gamsu ƙwarai da maganganun malam, sai dai har yanzu ban samu abin tankawa ba. Da so samu ne in gano dalilin san da malam ke min, duk da yana cewa babu dalilin. Ki daure ki tanka ni Khadija, kar ki ƙara Allah ya isa idan na ci gaba da maimaita ina son ki. Ina son ki ne, haka zuciyata ta sani, ba ta son kiwar ta faɗi tana son ba. Sauran ayyukan gaɓɓaina da ba sa burge ki ko kuma suke miki ɗaci, ki mun uzurin su dan Allah. Ki duba ƙarfin da mahaifina yake da shi a kaina. Na ɗago ina tsayar da kuka tare da goge hawaye. Kaman ta kawai ba ni da abin faɗan ne shine dalili. Ba ni da wani zaɓin rayuwa sama da wanda ya zaɓa min.
Allah ya jarrabe ni a san ka, na kuma yi kuskuren zaton ba zan iya rayuwa ba sai da kai, na haka na zaɓe ka na bar komai da kowa. To fagen naka ne, sai rawar da kake so za ka taka. Na haka ne maka albishir ɗin ba zan iya zuwa sanko da ka zuga na baro ba. Kuma an so a yi abin da kai zato na samun mahaifinka, don na san idan ne haka na cutar da kai, shi yasa na ƙi yadda a yi. Har yanzu a rayuwarka nake, ya rage naka karaya min ko ka kashe. Na ƙare da nuna ƙirjina, sannan na nuna Balaraba da ke hannunsa. Na tashi na ban masa falon cikin haɗe kuka. Da alama maganganu na sun shiga kansa da kyau. Yadda na daɗe a ɗaki ina kuka, haka ya daɗe a falo yana shishshika kuka, ɗansa na kuka. Sai can ya shigo ɗakin ya zo ya miƙo min shi, na tashi na karɓe shi ina ci gaba da kuka na. Na ba shi mama har ya bacci, sannan ya karɓe shi ya kwantar, ya juyo muka fara kacamewa da kukan mu duka. Har lokacin da ya ga ya kamata a fara rarrashi, sai ya buge da jeho min kalmar ban haƙuri cikin sambatu. Ni kuma ina cafe a dandole. Irin ta in ban haƙura ba ma ya zan yi? Sai da Malam ya sati 2 tare da mu dare da rana a zuwan har yanzu yana Abuja. Da abin da muka rasa ni da Balaraba a bayan mun same shi, ya masa yanka, ya raɗa masa suna Kamal. Ya kula da mu, ya wadata mu da duk abubuwan buƙata, ciki har da riritawa da nuna mana iyakar soyayyarsa. Har sai da ya fahimci hankali na ya kwanta sosai, sannan ya koma inda ya fi wayo, muka dawo yar gidan jiya. Wato na sato layi da rana ya zo mana, ko kuma in zai yi tafiya ya ƙara mata kwanaki, ya zo ya rage mana wasu a nan. Kamal ya fara wayo sosai, kamanninsa da kyawansa sun fara fitowa, bai biyo kowa a cikinmu ba. A matsayinmu na baƙaƙe, shi kuma farisol mai kuma gajeren hanci. Na daina kama da Malam Musa, na kuma sha neman dalili a zuciyata kaɗai, amma ban taɓa hasaso hakan zai zame min wani ƙalubale ba. Dan ina da yaƙinin Malam ya cika da sanin ban san kowa ba sai shi. Anti Sadiya kanta tana yawan yi wa Kamal tsiyar yadda ya saje cikin 'ya'yanta. Daga cikar Kamal watanni 5 muka koma rikici da Malam, ya kawo ƙudurin zai kai wa mahaifinsa magana auren mu ta hanyar wansa. Amma ina za mu kai Kamal? Bai zaɓi yadda za mu yi da shi ba, ni ma ban zaɓa ba har kawo yau. Dan na ji a raina ko cikin mafarki bai kamata ne da a ƙirƙira min rayuwar da za a ce na cire Kamal cikin 'ya'yana ba. Ana haka sai mahaifin Malam ya fara tuhumarsa da kishin kishin ɗin lalle ya ji magana yana da wani aure a ɓoye. Saboda haka ne fa hankalin Malam ya tashi a yanin komai ya kacame, sai muka fara tsanar juna saboda yawan matsaloli. Gashi kuma duk yawan matsalolin kamar auren ƙabilu mun kasa rabuwa. Yawan hargitsinmu da rashin kwanciyar hankulanmu ya sanya na koma 'yar gidan jiya, wato shiga gidan Anti Sadiya domin ɗebe kewa. Wannan ma ya ƙara samar da gibi a tsakanina da Malam. Duk da dama na gama ɗebe masa ƙauna, ko a cikin kabari nake ba na leƙowa sai ya danganta ni da matsala. To a haka dai muka yi ta ganganta rayuwar har tsawon shekara da haihuwar Kamal. Kamal na cika shekara kamar ta haɗo da guguwar raba mu. Sai zargi da tuhume-tuhumen baban Malam suka ƙara yawa. Hakan ya janyo kwanciyar hankalin Malam ta ƙara ƙaranci. Sai ma na fahimci yanzu faɗan da yake da ni kamar dalili ma yake nema ya sake ni, amma sai na ci gaba da kaucewa. Abin tausayi, wata safiyar Juma'a an zo an ɗauki Kamal daga gidansa Anti Sadiya. Tsawon sama da awa 1 ina zaune a falo ina kallon hotunan da su Anti Sadiya suka ɗauka ranar Maulidi, har da Malam Musa da iyalansa da kuma kare ransu Kamal. Daga can nesa na ji ƙwanƙwasa gida da muryar Malam Musa yana sallama hankali a tashi. Na tashi a firgice, ni ma na je na buɗe ƙofar, ya shigo yana tambaya ta, ina Kamal ɗin, garin ya haka ta faru? Sai kai na kulle da wannan gigitaccen tuhumar, a gigice na ce, me faru da shi? Cikin nuna ruɗewa an samu. Yanzu nan Sadiya ta min waya, wai ya sha wani magani, wai za ku tafi asibiti. Na zaci har da ke. Na ji wani mugun tashin hankali mai kama da an kafa mun kusa tsakiyar kaya riƙe ni, baki na na sassarfa, na ce ban sani ba wallahi. Masu sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Mafarkin Khadija, wallafar Maimuna Idris Sani Beli. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ko ta lafiya.